وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai zuwa ga mahaifanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci zuriyarmu. Waɗanda suke da damuwa a cikinmu Allah ya magance musu. Waɗanda wuraren da ake cikin tashin hankali da fitintunu kala-kala Allah ya nuna mana ƙarshensu. Muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki addinin musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki musulmai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan addu'o'in da muke dare da rana Allah ta'ala ya amsa mana. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 13 ko? Yau za mu tashi a darasi na 13 insha Allah ta'ala. Muna cikin wata na Rajab, shekara ta 1443 insha Allah. Nawa ga wata? Yau 5 ga wata? To, 5 ga wata ko abun da ya kama da haka insha Allah ta'ala, ko abun da ya kama da haka ko Allah ya samu wanye lafiya. Ina muka tsaya? Shafi na 33 kan wace faƙara? Rabi'an, na'am. Rabi'an, anwa'ul bir allati yuwassalu biha alwalidan ba'da mautihima kathira. Malam Allah ya masa rahama ya ce nau'uka na nagarta waɗanda ake saduwa da ma'aikata gare su zuwa ga mahaifa gare su bayan rasuwarsu suna da yawan gaske. Yana daga cikin rahabar Allah subhanahu wa ta'ala shine cewa ko da mahaifa sun rasu, akwai wasu hanyoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon ana iya yin aiki mai nagarta a kuma samu saduwa zuwa gare su. Suna raye akwai irin ayyukan nagarta da ake yi. Idan sun koma zuwa ga Allah, akwai abubuwan da yake wajibai akan 'ya'yansu su aikata bayan rasuwar mahaifansu. Wanda yake bayyana mana kyautatawa zuwa ga iyaye da rasuwarsu akwai abin da ake rasawa, amma kuma tabbas akwai abubuwan da ba a rasa su. Saboda ya dace a ci gaba da yin ayyuka na alkhairi, addu'o'i, istighfari, yin sadaka duka wa mahaifa ko da ku Allah ta'ala ya sa ba sa raye a duniya. Akwai littafin Birrul Walidain Qimatun Islamiyya Azima na Fadilatu Sheikh Abdullah Bin Abdullahi al-Uqail ya kawo wasu manya-manyan ɗabi'u da ake so mutum ya mu'amalanci iyayensa da su, suna raye ko bayan sun koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. A wannan littafi na Birrul Walidain Qimatun Islamiyya Azima, shafi na 52 zuwa na 53 har zuwa na 54, ya kawo irin waɗannan ayyuka da dama. Daga ciki ya ce akwai alhubbi wa tauƙir. Iyaye suna raye ko sun rasu, wajibi ne ɗa ko ya su zama suna ƙaunarsu, suna kuma girmama su. Son iyaye da girmama su na daga cikin abubuwa da Allah ya wajabta mana. Shine iyaye suna raye ko sun rasu, wajibi ne a so su, a ƙaunace su, kuma a girmama su. Wannan girmamawa ya sa za ga hatta fiyayyen halitta bai cika kiran mai sunan mahaifinsa a fili ba, kamar Abdullahi bin Abbas, tunda sunan babansa ne radiyallahu an, yakan ce Alfadl bin Abbas, sai ya ɓoye sunan. Duka wannan iya daga cikin ɓangaren girmamawa ne. Duk wanda aka ce sunan babansa ne, to yakan girmama shi hatta a cikin sahabbai radiyallahu anhu. Duk mai sunan mahaifinka ba ka riƙa kiran sunansa tsirara ba, ko a gida ne ana ɗan saye sunan kuma ana girmamawa. Wannan za ka samu magabatan mutum daga iyaye, kakanu da makamantansu haka suke yi. Yana da matuƙar wahala kaga sun kira mai sunan iyayensu kai tsaye. A wasu lokuta ma mai sunan baban cewa kawai ake babana kai tsaye. Duk wanda ke da wannan son sai a ce babana, a mamana, haka suke yi. To wannan alhubbu wa tauqir, so da girmamawa, wajibi ne akan 'ya'ya maza da mata ga iyayensu suna raye ko sun rasu. Daga ciki na biyu akwai at-ta'addub wa ta'a, shine yin ladabi da kuma biyayya. Iyaye dole mu'amala da su akwai ladabi. Ba ka je gaban wani mutum mai daraja ko a cikin malamanka ko a cikin shugabanni ka je katsalanda ba, akan girmama. Daga cikin girmama lokaci sai ka sa kaya masu kyau idan za ka gana da wani babban mutum. Saboda mai? Saboda ka je da kamala. To iyaye sun fi kowa dacewa a girmama su. Idan za ka je wajen su, ka riƙa siffatuwa da kamala da mutuntawa, kuma ya zama cikin maganar ka da su duk abin da suka nuna suna kwaɗayi, in bai fi ƙarfinka ba, to ka ɗauka umarni aka maka. Umarni aka maka. Kawai ka je gaban mahaifi ya ce wallahi ina sha'awan ayaba dai, to kamar ya ce je ka nemo mun ayaba ne. Kana gaban mahaifiya tana zaune da ce wallahi ina sha'awan naman kaji, to duk yadda za a yi ka nemo kaji ta hanyar halal, yanzu aiki ya kama ka, sai ka je ka nemo. Saboda su iyaye ba sai sun ce yi kaza ba, suna da jinƙai da yawa. Ba a koda suke cewa yi mun kaza ba, saboda suna tausayinka, ba sa rena alkhairinka. Kuma duk jama'ar da kake tare ba mai jin tausayinka irin iyayenka. Duk kankantar abin da kai suna appreciating, ba su ga nauyi ya maka yawa, ba su su ga nauyi ya karu a kanka, sai su riƙa jin tausayi. Don haka abin da suke buƙata sai su hana kansu. Abin da iyalanka ke iya tambayan ka sau 10, mahaifiyarka ba ta tambayan ka sau ɗaya. Saboda me? Ba wai ba ta so ba ne, a'a, ba ta sha'awan abin da zai tayar maka da hankali ko kaɗan. So kar faɗan wannan abin ya damar da hankalinka sai ta gagara gaya maka. To yasa daga cikin biyayya da da'a gare su, mu gane bukatunsu ba har sai sun gaya mana ba, ba sai sun ce ina son kaza ba. Na daga cikin abin da ya kawo littafin shine Allah yuwali man adahuma aw Allah yuwali aduwahuma. Dukkan wani mutum da bai son mahaifanka, to ba ka son sa. Wannan shine ɗabi'a. Idan wani ya ce shi abokin gaban babanka ne, to ba daidai ba ne a ga kun haɗu kuna ta dariya da shi. Wacce ta ce ba ta son mamarka, haƙoƙin da Allah ya ɗora maka a kanta na addini sai ka kiyaye, amma babu wani abu na kuma cewa yanzu ni ina tare da ita kuma ita ba ta son babarka. A'a, iya daga cikin girmama iyaye, idan ba ka son iyaye na, ba na son ka, shikenan. Kuma duk duniya abin da kake ba na haƙura da shi. Dan abu ɗaya ne zai samu maka fadanci a duniya, shine in kana da ikon ba da aljanna. Duk mutumin da bai da aljanna da zai baka, to kuma bai dace ka kaskantar da kanka gare shi ba, ko shi wane ne. Ba a yi. Aljanna ce kadai abin da za ka je ka yi ta zubar da kanka a ƙasa kana nema, amma in ba aljanna ba, a duk ni'imar duniya babu abin da ya kai a walakantar da kai a cikinta. Don dukkan duniyan nan, wallahi al'azim, a wurin Allah ba da kai fufuken sauro ba. Aljanna ce kadai ake kaskantar da kai. Kana iya kaskantar da kanka na tawali'u a gaban mutum da yake da mutunci, wanda ya kai ya haife ka don shekarunsa, kana iya yin tawali'u don mutuncinsa ya kai.
Wanda yake malaminka, kana iya yin tawali'u gare shi. Wanda yake sarkinka mai mutunci, kana iya kaskantar da kai gare shi. Wanda ke shugabanka mai mutunci, kana iya kaskantar da kai, amma ba ka kaskantar da kai don kwaɗayi ba. Ka yi ne don matsayinsa, shari'a ta ce ka yi, amma ba wai don wani abu da kake nema a wurinsa ba. Abin da kawai da mutum zai mallaka ka je ka yi fadanci shine aljanna. Kuma daɗin aljannan nan ba a samu a wurin kowa sai a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Daga ciki na huɗu ya ce addu'a lahuma, yi wa iyaye addu'a, suna raye ko sun rasu, wajibi ne a kanmu. A ko ina muke, iyaye sun rasu ko suna raye, yin addu'a dare da rana. A duk lokacin da za mu yi addu'a, ya dace mu fara da su gabanin mu tuna kanmu. Idan sun rasu, wannan wajibcin ya fi karuwa, saboda su ba su da ikon yi wa kansu. Yanzu sun dogara da mu, abin da za mu musu ne na addu'a. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu ya gafarta musu. Na biyar, annafaka alaihima, ciyarwa gare su. Iyaye ciyar da su wajibi ne. Wannan wajibci yana tabbatuwa idan ba su da hali. Idan iyaye ba su da hali, ciyar da su wajibi ne. Kuma a babin adalci, irin abin da ake ci a gidanka, irin sai dace a kwatanta a riƙa ciyar da iyaye. Kar ka zo a nan Abuja ka zauna a gidanka akwai fefesun kaji, a yi na kifi, a yi ganda, a ji a kawo pizza wa yara, a kawo shawarma, akwai fura da nono a fridge, akwai kaza da kaza, kala kala abinci, deep freezer ne a kitchen a cike take da nama. Amma can sai ka tura musu a wata ɗaya ba su naira 30,000. Ga mamarka, ga babanka, ga jikokin da ke gaba gare su, kuma kai ne Allah ya rufa wa asiri a cikin su a duniyance. Kai 30,000 ya riƙe wannan gidan da kake ciki Abuja? Ai wa kai adalci, 30,000 ya riƙe? Ka zauna ka yi lissafi, ka kwatanta me kake ciyarwa, kuma ka gane duk duniya babu wanda ya maka hidimar da su suka maka. Iya da kyau ka girmama iyalinka, ka mutunta suka yi komai, duk abu ne mai kyau girmama iyalai, amma da haƙoranka suka ganka. Waɗancan kuma sun san lokacin da cikinka ya shiga, bacci ma ba a iya yi, sai tofe-tofen yawo ake, abinci ma ba a ci. Suna ganin ka ne da furfura ta cika jikinka, amma ran da aka haife ka sun sani. Ranar da ka zo duniya ka faɗo kana ihu, duk sun sani. Shi yasa a gaban iyaye ba a girma. Nan gaban mu za ka zo da furfura ka kai ta barazana kana haɗa abin nan haka, mun yadda ma iya ce maka baffa ko kawo. Amma in ka je gaban su kuma ba baffa ne ko kawo. Ran da ka zo duniya suke tunawa. Irin wahalan da ka ba su kana ƙarami sun sani. Daga an yi isha za ka fara kuka, ka hana kowa bacci, sai wajen 4:30 in ladan ya yi asalatu sai ka kwanta. Su kuma lokacin bai dace su kwanta ba. To duk wannan suna tunawa. Shi yasa gaban iyaye ba a girma. Bahaushe iya da karin magana da ke cewa wai in kana da iyaye sai a ce yaro kake. Duk mai iyaye ko shekarunsa 100 ne sai a ce yaro ne. Ran da Allah ya jarabe ka ka rasa iyayen, sai a ce to yau ka girma. Haka ne, ranar da baka da su, to ranar shine ka girma. Shine abin da ake cewa wai you are on your own. Ba wanda zai kira ka ya ce sai ka yi kaza. Ba wanda za ka tsuguna gabansa ya gane wane sati cikin ka ya shiga, wane sati aka haife ka, wane buruntu kake a ciki a cikin dare, a cikin ma dukan mahaifiyarka kake yi. Duk wannan ana tunawa. Shi yasa sai ka ga mahaifiyarka ta riƙe da mahaifinka sun riƙe yarintarka da girman ka fiye da yadda ka riƙe wasu abubuwa na kanka. A da wani lokaci ba ma certificate of birth, za ta gaya maka an haife ka daidai lokacin rani, kusa da rasuwar babba wane, ko kuma naɗin sarautan wane, ko juyin mulkin kaza. Sai ga da haka ake maka kwatance, kuma duka an riƙe da wanda ta zo ta yi ungozo ma an sani, wanda ya maka kaciya an sani, duk waɗannan an kiyaye. Yarintarka sai a gaya maka, a yaro wane cikinsa bai wahalar kamar na wane ba, yaro wane ya yi rarrafe bayan zama ya miƙe, wane daga zama ya fara miƙewa ko rarrafe bai ba. Duk sai a ta gaya maka ko baka sani ba, kuma ba yadda za a yi kai sani sai dai an gaya maka. Na gaba ya ce iya daga cikin girmama iyaye na shida shine idhakuhuma wa idkhalis surur alaihima, sanya iyayenka murmushi da shigar musu da farin ciki iya cikin wajibcin abu. Ka zama kai kana zaune kawai, ka zauna kuna taɗi da babarka, duk abin da ta san take so na labari ka riƙa bata, ta yi dariya, ta yi murmushi. Yana daga cikin mafi girman ayyukan alkhairi da ake mantawa a cikin mu'amala da iyaye, shine ba su dariya da shigar da farin ciki gare su. Yau da dama ba sa taɗi da iyayensu.
Mahaifiyar tana sha'awan taɗi, amma ba zai iya bata minti 3 ya zauna da ita ba. Amma wata budurwa zai zauna a kanta yana taɗi da ita a waya kusan kullum awa 1.5. Hello baby, hello, where are you, hello. Ba haka suke yi. Wani irin dirama, kana nan shekaran ka 50, wasu da ce maka wai baby, wai na'am baby, kuma shi ya yarda. Asalin mai ce maka bebin babarka ne, amma ka share ta. A wurin ta kai ne asalin bebin. Don iya daga cikin khawa'is na iyaye a gaban su don ce ba a girma. Kuma mahaifiyar ka ka kai shekara 80, yadda ta mu'amalance ka kana ɗan yaye, wallahi har lokacin haka take mu'amalantan ka. Ina za ka je ne? Ba ka ga hadiri ba ne? Ka dawo bana, kar ka fita. Ina za ka je ka? Tafiyan da ni ba na so. A'a, kar ku yi, ku tsaya ku kwana, sai dai gobe ku je. Yadda take maka kana ɗan reno da wannan furfurar taka, haka take gaya maka, a'a, kar ka yi kaza. Sai ta ce a'a, akwai hadiri, dawo dawo, ana ruwa. Kuma ita sai ta je ta shiga ruwan ta ɗauko maka abin da kake so. Amma kai ba za ka shiga ba da lafiyarka, amma sai ga dattijuwa sai ta shiga. Tana ƙaunar ka. Kuma in duk duniya ba mai son ka, tana son kayanta. Duk duniya kowa ya ce bai son ka, babarka na son ka. Kuma wani hatsarin, dimo duniya take kin wani a cikin ku watakila da ya bar hanya, ita a lokacin take ƙara son sa. In kun kai 10, ku tara kuka zama shiryayyu, ɗaya fanɗare, to duk taran nan sai ta yi faɗa da ku akan ƙwaya ɗaya fanɗararren. Me yasa ba ku ba shi kaza ba? Me yasa ba ku saya marka? Kuma duk abin da ke sai an yi. Me damuwarta? Yanzu an fi kinsa a duniya, ita kuma ta fi son kayanta. Ita ƙaunarta is unconditional, babu sharaɗi. Ka yi daidai ba ka yi ba, ana son ka ba a son, kana da shi ba ka da shi, da lafiyar ka, kai kuturu ne, kai makahu ne, ko me kake ciki, ƙaunar is unconditional, babu wani sharaɗi, kawai tana son kayanta. So shigar wa iyaye farin ciki muhimmi ne, ko gaba da gaba ko a waya, ka kira babarka, ka kira babanka, ku yi taɗi. Duk abin da ka san suke so na taɗi, ka ɗauko musu a yi ta yi. Ba wai kawai ka ɗauko da salamu alaikum, kuna lafiya lafiya, ka to na kiran ka shiga ta salamu alaikum. Allah haka wasu ke yi, baya ma jiran ta gaya masa me take so, kawai ya kira gubi ya yanke waya. Kuma akwai wanda fa idan yana kiran mahaifiyar sai ga waccar kiran tana shigowa, baby, WhatsApp kawai ta turo, daga ya ga ya shigo sai ya yanke babarsa, sai ya kira ta, "I'm sorry, please, baby, ina kake ne? Baby, kina ina?" Ka ji da Allah shedanci. Haka ake. Na taba tashan wani, na ga wani ya tsargu, a tsarge yake duk na gani. In kuma kuka matsa tona muku asiri. Allah in ce duk wanda yake tsakaninsa da Allah ba taba ce masa baby bai daga hannu. Yawa, ai kun sani ne. To ga inda ya dace a ce maka bebin, wanda da gaske bebin ne kai a wurin, amma kuma ka share su. Na takwas, wa sadaka anhuma, yin sadaka ga iyaye suna raye ko sun rasu, wannan wajibi ne mu yawaita yin sadaka gare su. Duk inda ka je, ko masallaci ake neman taimako, in ka cire 1,000 naka ka saka, sai ka ce 1,000 na babanka, 1,000 na babanka. Haka ake, baka ware kanka da aikin alheri sai ka sa iyayenka. In kuɗin bai isa ya zaga ba, shawari na ka musu, kai sai ka haƙura. Muna fatan bayan ka zai maka irin wannan, bayan ka zai maka. Na daga cikin haƙƙin iyaye da malam ya kawo, Sheikh Abdullah bin Abdurrahim Al-Latif Al-Uqaili, shafi na 53 zuwa da 4, ya ce iya daga cikin kurakuran da muke yi shine rashin bayyana wa iyayenmu mai muke ciki, sai dai su riƙa ji a bakin iyalanmu, yana ɓata musu rai. Babarka na tare da kai, kuna gaisa kullum, ba ta jin tafiyarka sai a bakin 'ya'yanka ko iyalanka. Ba ta jin labarin ka canja mota sai a bakin su kake ji. Ba ta jin labarin a wurin sa da aikinka ka samu promotion sai a wurin su take ji. An maka naɗin sarauta sai dai ta ji yara sun shigo suna ba da labari, ai wani an ba shi kaza. Ba a haka. Ko da ba zai yi kullum sai ka fara da su ba, duk abin da ka sa a gaba su riƙa ji daga gare ka, kar ka bari a riƙa gaya musu. In kana kuskuren duk wani abu naka sai dai su ji a gabakin iyalanka, shi yake kawo babbar matsala tsakanin iyaye da matanka. Sai su ga yanzu an ƙwace musu da.
Me yasa ba zai ba? Duk wani abu na rayuwa mu muka ɗauki cikinka muka yi nan ka ba ma ji, sai dai a gaya mana. To daga nan kake haifar da matsala. So ya zama duk wani abu muhimmi na rayuwa ka gaya musu. In ma suka ji ka manta ba ka faɗa ba, ka ba da haƙuri, ka ce wallahi ka sha'afa da a yafe mini, ka yi itirafin cewa ka yi kuskure ba da gangan ba ne, kuma gaba ka kiyaye. Kuma ka nusar da iyalanka, in na manta ban gaya wa baba ko Alhaji ba, da Allah ku tuna min duk wani abu muhimmi in kira in gaya musu, iya da muhimmanci. In baka haka za su riƙa dannewa, za su mutu da bakin cikinka baka sani ba. Za su mutu da bakin cikinka. Su abin da suke so wannan recognition din. Iyayenka idan ka je ƙauyen ku kai alkhairi ko baka musu ba, aka zo aka ce ai wane ya shigo, Alhaji Musa ya shigo, wallahi ga abin da ya mana, Alhaji Abdullahi ya shigo, ga abin da ya yi, suna jin daɗi. Me an zo an gode musu, an san ɗansu ne. Waɗannan iya daga cikin muhimman abubuwa da ya dace mu riƙa yi wa iyaye. Mafiya yawansu suna raye ko sun rasu, kaɗan daga ciki ga waɗanda iyayensu suke raye. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu. Darasi na 13, rabi'an na huɗu, qala al-mu'allifu rahimahullah, mawallafin littafin ya ce anwa'ul bir, nau'ukan nagarta, allati wacce yuwassalu bihal walidan ba'da mautihima, wanda ake saduwa zuwa ga iyaye gare su bayan sun rasu, kasira, suna da yawa, mutanawwi'a, kuma nau'i kala-kala ne. Bayan iyaye sun rasu, waɗanne ayyuka na alkhairi ya dace a yi wanda zai sadu ga iyayen? Malam ya ce kasira mutanawwi'a, suna da yawa kuma nau'i kala-kala ne. Walakin minha ala sabilil misal ma ya'ti, sai dai a babin misalai bari a kira maka kaɗan, ga sunan suna zuwa insha Allahu ta'ala. Awwalan, na farko, al-istighfari lahuma, roƙa musu gafara Allah ta'ala. Iya daga cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo cikin Ahkamu Birrul Walidai na Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid rahmatullahi alai, a shafi na 103 da 104 zuwa 105, ya ce iya daga cikin falala ta Allah na cewa ko da ɗan adam ya gajiya wurin kyautata wa mahaifa suna raye, a yanzu da muke irin wannan darasi misali, sai gane kurakuran da ya yi ta ciza yatsa, ina ma da babata tana raye na yi kaza, ina ma a ce mahaifina yana raye na yi kaza, yana ciza yatsa kuma ya amince da bil haƙiƙa bai yi abin da ya dace ba. Saboda rahama ta addinin Musulunci, sai malam ya ce shari'a ta amince ko da bayan rasuwarsu akwai yadda zai ya gyara matsalolin. Ko ba a gyara 100% ba, insha Allah akwai ƙofar da za a samu 80 cikin 100. Kuma aka samu 80 cikin 100, insha Allah ta'ala an ci riba. Akwai abubuwan da an yi asara har abada in ba sa zahiri, amma akwai abubuwan da idan aka yawaita da ikon Allah za a gyara kuma za a samu rahama ta Allah. Tozarta iyaye, kamar da muka yi bayani a cikin hadisai da yawa, iya daga cikin abin da ake kira al'uquq, shine manya-manyan zunubai, minal kaba'ir al-mubiqat, masu halakar da mutum. Amma saboda rahamar Allah a Musulunci ba ka toshe ƙofar rahama tsakanin bawa da mahaliccinsa. Ayoyi da dama Allah ya nuna mana haka, ko ya nuna mana rahamar Allah kar a yanke tsammani gare ta, ko kuma ya kira rauhullah, kada a cire tsammani gare shi. Duka waɗannan nau'o'i ne na rahama. Allah ta'ala ba ka toshe ƙofar tuba tsakaninsa da bawansa, musamman bawan yana raye kuma yana cikin halin lafiya. Wa zai iya ba mu misalan ayoyin da ke bayani akan rashin yanke tsammani daga rahama? Na? Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wannan zai zama wani sura? Suratu Zumar, aya ta nawa? 53. Allah ya maka albarka. Wannan wane ne wannan? Baba Alhaji ne? Ok, to Ustaz Isa ya ce sunansa Isa Abdullahi. Wannan mai sunana ne.
Wannan zai zama Zumar aya ta 53. Allah ta'ala ya ce: "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim", ya ku bayina waɗanda kuka cutar da kanku, kuka yi almubozarancin rayuwarku, "la taqnatu min rahmatillah", kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah. Sai ce me? "Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an", Allah yana da ikon gafarta zunubai ga baki ɗayansu. Kuma ya ce: "Innahu huwal gafurur rahim", shi Allah mai gafara ne kuma mai jinƙai ne. Muhallu shahid, "la taqnatu min rahmatillah", kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah. Kuma "inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an", Allah mai gafarta zunubai ga baki ɗayansu ne. Ga kuma "innahu la yai'as min rauhillahi illa alqaumul kafirun", "innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun". Wannan zai zama cikin Suratu Yusuf aya ta nawa? Na'am, kun amince da abin da ya faɗa? Aya ta 87 zai zama dai ka 87. Innahu la yai'asu, ƙwaya ɗaya ne gaba za ka matsa. Innahu la yai'asu min rauhillahi, babu wanda ke cire tsammani daga rahamar Allah sai wa? Sai mutane da suke kafirai. Idan kai ba kafiri ba ne, ai baka cire tsammani daga rahamar Allah. Kuma "man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun", babu wanda yake yanke tsammani daga rahamar Allah sai mutane batattu. Kaga da kafirai da batattu su suke cire tsammanin rahamar Allah, amma mu musulmai ba ma cire tsammani. Wannan aya ta ƙarshe, wannan sura zai zama kenan? Na'am, Ustaz, kana da ƙoƙari. Aya ta nawa? Ya ce ta 58. Wa zai iya masa alƙalanci? Na'am, 56. Jazakallahu khairan. 56 ne ba da takwas ba, amma ka yi ƙoƙari. In ka ƙara ƙoƙari kaɗan, insha Allah za ka riƙa samu daidai. Aya ta 56. Allah ya rufe asiri. Don haka abin da ya sa na kawo waɗannan misalai shi ne, a musulunci duk inda aka kasa, matuƙar ana raye a halin lafiya, akwai da za a gyara. Ba za dai karbu da takaicin ina ma da iyaye suna raye ba. Kuma duk yadda ka kyautata musu ka rabu, sai ka ji wannan takaicin, sai ka ga da suna raye da akwai wurin da sai ka kara. Amma wa ma'a zalika, bayan rasuwarsu akwai ayyukan da za a yi insha Allahu ta'ala, ko ba a samu duka ba kuma za a tsira, kuma wannan zai taimaka musu a lahira, darajar su ta karu, su kai zuwa ga aljanna. Allah ta'ala ya kai mahaifanmu aljanna. Na farko malam ya ce al-istighfar lahuma, shine yin istighfari gare su, a yawaita roƙa musu gafara Allah, kamar yadda Allah ta'ala li qaulihi ta'ala zakiran du'a Ibrahim, kamar yadda Allah ya faɗa yana mai ambaton addu'ar babanmu Ibrahim alaihi salam, shine Abul anbiya, Khalilullah, badaɗin Allah, shine Ibrahim alaihi salam, Abul anbiya kenan. Mafhum? Tayyib. Annabi Ibrahim ya yi wa babansa addu'a. Misali, Allah ya ce ga addu'ar da yake: "Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati, rabbana wa taqabbal du'a, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab." Wannan cikin Suratu Ibrahim aya ta 41, 40 zuwa 41, ayoyi biyu. Rabbi ja'alni, ya ce ya Allah ka sanya ni, muqimas salati, in zama mai tsaye da sallah. Saboda mafi girman haƙƙin Allah akan bayi na ibada bayan tauhidi shine sallah, sai birrul walidain. So da haka sai roki Allah ya sanya shi ya zama mai tsaye da sallah, ba kawai mai yin sallah ba, mai tsaye da sallah shine mai yin sallah yadda addini ya karantar. Akwai bambancin yin sallah da tsaye da sallah. A wannan zamanin yin sallah sai mun dace da sallu kama ra'aitumuni, wannan sai wajibi ne sai mun dace da shi. Fiyayyen halitta sai mun yi koyi da yadda yake yin sallah, ba mu riƙa zama muna sallah kamar sallar agwagwa ba yadda wasu suke yi. Ya dace da mun tsaya sallah, kowace gaba mu yi ta yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi. Ya roki Allah ya sanya shi mai tsaye da sallah, kuma ya ce wa min zurriyati, haka Allah ka sanya zurriyata su ma su zama masu tsaye da sallah. Rabbana, ya mahalicina, wa taqabbal du'a, ai wa taqabbal du'a'i ne.
Ya Allah, ka amsa min addu'o'ina. Sannan rabbana ghfirli, ya Allah, ka gafarta min, wali walidayya, Allah, ka jiƙam ka gafarta wa mahaifana, walil mu'minina, Allah, ka gafarta wa muminai ga baki ɗayansu, yawma yaqumul hisab, a ranar da hisabi ke tsayawa, shine ranar tashin kiyama. Kaga mutum irin Annabi Ibrahim alaihi salam yana addu'a Allah ya gafarta wa mahaifansa. Wanda yake bayyana mana a duk inda muka tsaya addu'a, a sujada ne, a ƙarshen tahiya ne, ana ruwan sama ne, tsakanin kiran sallah da tada iƙama ne, a ƙarshen dare ne na sulusun layl, lokacin buɗe baki ne, lokacin da muke halin tafiya ne. Waɗannan su ne auqat na ijaba, lokutan amsan addu'a a wurin Allah da makamantansu. Duk inda ka tsaya addu'a, kar ka manta da babarka da babanka. Idan aka manta da su, to an ci amana, an ci amanar haihuwa. Ya dace ka riƙa shagaltuwa da musu addu'a da za ka kai matakin da wata ran kana ma mantawa da kanka don roƙa musu gafarar Allah. Abin da yasa na faɗi haka shine sunna ce ta Allah. Mafiya yawan jama'ar da suka yi nagarta da biyayya ga iyaye, Allah yana lankwasa 'ya'yansu su musu wannan nagarta din. Mafiya yawa, kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka yi wa iyayensu biyayya, 'ya'yansu ba sa cin amanarsu. Kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka ci amanar iyayensu, ko da babu wanda ya sani yanzu a duniya, sunna ce ta Allah, su ma 'ya'yansu sai sun ci amanarsu. Shine aljaza'u min jinsil amal. Ka nemi Allamatnil Haya Alhalakatul Ula na Sheikh Ali bin Abdul Khaliq Al-Karni. Wani mutum ya zalunci mahaifinsa ta ɓangaren yin wani laifi mai girma. Kawai da ya tsufa, ɗansa ba wanda ya san tarihin me ya faru, don ya bar ƙasar da ya yi abin ya gudu wani gari. Sanda ya tsufa ya kai gabar da shi ma ya ci amanan babansa, ɗansa kawai sai ya ɗauke shi akan abin hawa sai ya jeji da shi. Suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, ya ruɗe, ya ga tafiyar ta yi nisa, sai ya ga kaman ƙasar da ya gudo ɗansa ke kai shi. Ina za ka kai ni? Sai ce yi haƙuri dai. Sanda suka je cikin wani jeji, sai ce ɗan, ina za ka kai ni? Sai ce na zo in yanka ka ne. Sai ya ce masa fazbahani inda tilka sakhara faqad dhabahatu abi hunak. Ya ce to karasa da ni can wurin ka yanka ni, a daidai can na yanka babana, duk duniya ba wanda ya sani, ba wanda ya gaya wa ɗan, shi ma ya ce zai kai shi ya masa. Shine ya ce aljaza'u min jinsil amal. Duk abin da kai a wurin Allah baya buya. Dan adam ne yake buya, amma wallahi a wurin Allah baya buya. Duk yadda aka ci amanar iyaye aka ɓoye, a wurin Allah baya buya. Waye gaya waɗannan? Waye masa ilhama ne ya gane cewa ga inda jejin da ya halakar da babansa? Allah ne ya yi. Kuma ya bar garin ya tafi da shi nesa, kuma har ya je kusa da wurin, shi yake ce mar karasa waje kaza, bai wuce ta kuka 20 ko 30 ba, karasa daidai wurin da na halaka shi kenan. Shine aljaza'u min jinsil amal. Sakamako yadda kai haka ake maka, sunna ce ta Allah. Yan kaɗan ne za su kyautata iyayensu, ‘ya'yansu su ci amana su, ana iya samu. Akwai wanda ya kyautata iyayen sun ci amana, akwai wanda kuma ya ci amanar iyayen, 'ya'yan sun kyautata masa. Waɗannan 'yan kaɗan ne ake iya samu, amma mafiya yawa aljaza'u min jinsil amal ne. Mafhum? Tayyib. Wa qala ta'ala zakiran du'a Nuh. Allah ta'ala ya ƙara faɗa yana mai ambaton addu'ar babanmu Nuhu alaihi salam cewa rabbi gifirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazidi adh-dhalimina illa tabara. Wannan cikin Suratu Nuh aya ta 28. Annabi Nuhu ya ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta mini, wa liwalidayya, Allah ka gafarta wa mahaifana biyu, babata da babana, wa liman dakhala baitiya mu'minan, da duk wani wanda ya shiga gidana mu'minan, yana mai mumini. Hal ne likulli man dakhala baiti wa huwa mu'min, ga duk wanda ya shiga cikin gidana yana mu'mini. Ai man dakhala baiti kana mu'minan, wanda ya shiga gidana alhali yana mu'mini.
Baya ga wannan, walil mu'minina, ga muminai maza, wal mu'minati, da mata. Wala tazidi zalimina, Allah kar ka kara azzalumai, illa tabara, sai halaka. Allah ta'ala ya kare mu daga halaka. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu. Kada mu manta ga irin addu'o'i na da muka yi ta karanta a baya: rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Kaga wancan gafara ne, wannan kuma menene? Rahama ne. Wancan gafara, wannan me? Rahama. So kaga al-istighfar wa tarahum lahuma, roƙa musu gafara Allah da kuma roƙa musu rahamar Allah ta'ala. Shine cikin Suratul Isra, ƙarshen aya ta 24. Ga wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Kaga wanda suka zo bayan su, ai bayan iyayenmu muka zo mu, suna cewa rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da duk yan uwanmu da suka rigaye mu da imani, iyayenka na ciki. Wannan cikin Suratul Hashr ko aya ta nawa? Aya ta 10. Jazakumullahu khairan. Na'am. Wa li hadithi Abi Hurairata radiyallahu an, da kuma hadithin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa inna Allah, lalle Allah, la yarfa ad-darajata lil abdi as-salih fil janna, Allah zai ci gaba da ɗaukaka darajar bawansa salihi a cikin aljanna, saboda fil janna mi'a daraja. A cikin aljanna akwai daraja, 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 daraja guda me? Guda 100. Matakin farko shine VIP ko very important personality, na biyu VVIP, na uku VVVIP. Haka za a yi ta yi har sai an je daraja na 100. Aji na ɗaya, na biyu ya fi na ɗaya, daraja na uku ta fi ta biyu, na huɗu ta fi ta uku, na biyar ta fi ta huɗu. Wani dan uwa ya ce shi wallahi aljanna ko shara aka sa shi yayi ya inda ya shiga aljanna ko shara yake yi shi wallahi bai da matsala. To mu kuma abin da muke ai abin da manzon Allah ya faɗa, idza sa'altumullaha, abin da ya roƙe mu, roƙi Allah firdausi. So in ka tashi addu'a, Allah ta'ala ka ba mu firdausi, Allah ka ba mu daraja ta ɗarin gaba ɗaya. To haka dan samu jaraba sai ka sauko ta 99. Amma ka je ka roƙi darajar farko, wuf, kana zamewa sai ka ji ka a tudun la'arafi. In ko ba a yi sa'a ba, Allah ya kare. Ka dage ka roƙi ƙololuwar daraja, kuma mu dage mu kwatanta aikin neman wannan din. Ita aljanna ta masu aiki ne. Duk inda Allah ya kira aljanna, yana kiran da aiki ake shiga cikinta, ba da bacci da taɗi da surutu ba. A'a, aiki ne, kuma aikin nan a yi shi don Allah, a kuma yi koyi da manzon tsira as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da aiki ake shiga aljanna, sai an kwatanta. In ka gama ƙoƙarinka, abin da ka kasa sai rahamar Allah ta zo ta cika ta maka. Amma ba haka za mu zauna mu yi tabacci ban an yi magana zai wuce Allah ya kai mu aljanna. Haka ne, amma sai mun yi aiki. Shine za mu shiga qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim, da mun karanta ta a baya cikin Zumar aya ta 53. To sai mun yi aikin mun kwatanta. Wannan aya ta la taqnatu min rahmatillah ta shiga cikin wannan babin. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an iya daga cikin manya-manyan sahabbai da suka fi kowa sanin Qur'ani a duniya. Aka ce masa ayyul Qur'ani arja, wace aya ce a Qur'ani tafi sa mutum yayi raja'i, ya sa hope da sanya tsammanin za a shiga aljanna? Ya ce ita ce wannan ayar. Duk Qur'ani babu wata aya da take ba wa ɗan adam hope, mu riƙa jin alhamdulillah dai akwai hope, akwai insha Allah za a samu, kamar wannan aya din. Shi yasa ka riƙe ta, amma ka riƙa bin bayanta da aiki. Kar mu zauna mu yi ta burace burace, ga tsabar buri, kana roƙon Allah aljannan firdausi, kai ne gulma, kai ne cin amana, kai ne rashin biyan bashi, kai ne tozarta iyali, kai ne lalata tarbiyyar 'ya'ya. Komai aka sa ka a wurin kai sai ka yi barna. Amma ga ya Allah, Allah ka ba mu firdausi, Allah, Allah ka ba mu. To wannan kuma ya zama shedanci. Sai an kwatanta.
In ka kwatanta aikin abin da ya fi ƙarfin ka, rahamar Allah tana da yawa. Amma ba za mu zauna mu yi bacci ko mu ce Allah ya kai mu ba, sai mun yi aiki. Don haka ya ce inna Allah, lalle Allah, la yarfa ad-darajata lil abdi salih fil janna. Allah yana ɗaukaka darajar bawansa salihi a cikin aljanna. Fa yaqulu, sai ya ce ya rab, bawa aljanna sai tambayi Allah ya ce ya mahalicci, anna li hadhihi, ta yaya aka yi na samu wannan daraja din? Ta yaya aka yi ina ta samun daraja na karuwa aljanna? Fa yaqul, sai Allah ya ce masa bistighfari waladika lak, saboda roƙa maka gafarar da ɗanka yake ko ‘yarka take yi a duniya, dalilin wannan darajar ka ke karuwa a cikin aljanna. Darajar mutum ya rasu tana karuwa aljanna albarkacin addu'an yayansa da ke duniya. Wannan irin addu'ar iyaye ke addu'a ce Allah ka sa bayanmu ya ba da mu. Kullum burin iyaye shine 'ya'yansu su binne su. Iyaye ba sa son su su ta binne 'ya'ya, saboda mai in suka bar baya, bayan zai musu addu'a. Wannan hadisi iya cikin Musnad na Imamu Ahmad a littafi na biyu, hadisi 209. Wa qala Abu Huraira radiyallahu an, Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce turfa'u lil mayyit ba'da mautihi darajatu, turfa'u lil abdi ba'da mautihi darajatu. Ana ɗaukaka wa bawa bayan mutuwarsa darajarsa, yayi ta ɗaukan, ya shiga ya rasu iya daraja ta ɗaya, bayan lokaci daraja ta biyu, bayan lokaci ya ga daraja ta uku, daraja ta huɗu, yana ta haurawa aljanna, ana ta bashi promotion. Fa yaqulu, sai ce ya rab, ya mahalicci na, ayyu shay'in hadhi, wani irin abu ne haka wannan daraja da take ta karuwa? Fa yuqal, sai a ce masa waladuka yastaghfiru lak, ɗanka ne ko ‘yarka ne ke roƙa maka gafara a wurin Allah, kuma Allah yake karɓan addu'ar su, darajar ka ke karuwa aljanna. Saboda daraja na karuwa aljanna ta ɓangaren ɗayan biyu ne ko duka biyu. Ta ɓangaren aikin alkhairi ya ƙaru, ƙaruwar aikin alkhairi, na sharri yana tsaye bai ƙaru bana ɗaukaka daraja. Aikin alkhairi ya tsaya wuri ɗaya amma aikin sharri ya ragu, daraja na ƙaruwa. Don kana ɗaukaka daraja a wurin Allah ne ta ɓangaren ƙara biyayya gare shi, ko kuma ta ɓangaren takaita saba masa, ko kuma ɓangaren duka biyu. Aikin alkhairi na ƙaruwa, kurakure suna raguwa. Mafhum? Tayyib. So da idan aka yi wannan, insha Allah ta'ala daraja za ta ƙaru. Wannan hadisi iya cikin Sahih na Adabul Mufrad ta hakiki na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a shafi na 45. Gaba na biyu kuma bayan istighfari shine waddu'a lahuma. Akwai bambanci tsakanin istighfari, Allahumma ghafir lahuma, Allahumma ghafir li aba'ina wa ummahatina, wannan shine istighfari. Akwai tarahum, Allahumma arham aba'ana wa ummahatina min babil misal, ko Allahumma arham ummahatina wa aba'ana misali. To wannan shine al-istighfar wa tarahum. Sai na biyu addu'a, yin addu'a. Addu'a lahuma, yin addu'a gare su, li hadisi Abi Hurairata radiyallahu an, saboda hadisin Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qal, lalle manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, idza matal insanu, idan mutum ya rasu, idan mutum ya yi wafati, ko idan mutum ya koma zuwa ga Allah. Duka wannan kalmomi ne da Bahaushe ke fassara rasuwa da su. A Larabci mata shine mutuwa, amma a Hausa mutuwar da ake tsammanin rahama ba a cika son aiki da kalmar ya mutu ba. Mutum ya zo ya same ka ce na ji babanka ya mutu, ai babu daɗi. Wanda ya san Hausa ya san ya kwafsa maka. A Larabci bai kwafsa ba, amma a Hausa ya yi me? Ya kwafsa. Sai dai ka ce na ji mahaifi ya yi wafati, ko mahaifi ya koma ga Allah, ko mahaifi ya riga mu gidan gaskiya, ko mahaifi ya rasu. Waɗannan su ne kalmomi da Bahaushe ke zaɓa ya nuna mutuwar da aka yi ana tsammanin rahama a cikinta. Amma mutuwa sai ya zama kamar mushe ne. Allah ta'ala ya kare mu. Idza matal insan, idan mutum ya rasu, in qata amaluhu illa min salasin, Dukkan ayyukansa sun yanke sai dai banda guda uku. Na farko, illa min sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana, ita ake cewa ongoing charity, ongoing charity. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a juzu'i na 4, namba na 13 a cikin sharha na Riyadu Salihina, ya ba da ta'arifin menene sadaka mai gudana. Ita ce sadakar da mutum ya koma zuwa ga Allah amma ladanta na ci gaba da saduwa gare shi, dalilin tana wanzuwa a duniya. Dukkan wani aikin da ka koma zuwa ga Allah, kana kwance a kabarinka, kana barzaku, amma ladan yana ci gaba da karuwa, sunan wannan aiki sadakatun jariya. Sadakatun jariya, sadaka mai gudana, shine sifa wa mausuf ko na'at wa man'ut ko. Wannan hadisi shine magabatanmu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, suka yi tafasara shi da kuskure, sai a ce sadaqatul jariya, sai aka mai da shi mudafun wa mudafun ilaihi. Da aka ce sadaqatul jariya, sai ma'anan ya tashi daga sadaka mai gudana ya koma sadakan budurwa. Wannan ya sa kuskuren fassarar ya sa aka yi ta sadakan 'yan mata da sai a ce ta annabi. Maybe in dai ka kai shekara 40, 50 sun tuga san dai a anguwarku akwai ta annabi, ko ma a gidanku an yi. Duk inda ka ji ta annabi, babu sadaki, kyauta aka ba da ita. Saboda me? Saboda an ce idan mutum ya mutu aikinsa duk sun yanke, amma banda sadakan ya budurwa da ya bayar. Sai aka yi ta ba da 'yan mata kyauta, har ma a ɗaura auren ba a san da wa aka yi ba, sai a ce da Annabi Muhammadu aka ɗaura, wal iyadu billah. Sai a dare a ɗauke ta a yi ta bin gida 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 ita. In kana so aka zo gidanku aka kwankwasa, ga mace an ka kana buƙata, sai ka karɓa. Babanta ya ba da sadakanta saboda mai sadakatul jariya maimakon sadakatin jariyatin. Aikin an yi kuskure, amma niyyar mai kyau ce. Don haka bisa ga fahimtar addini muna fatan Allah zai ba su lada, don sun yi ne don su bi Allah, ba wai sun yi don su saba masa ba ne. Akwai wuraren da Allah yakan duba kyan niyyar ka ba dacewanka na aiki ba. So da haka a nan muna fatan Allah zai duba kyakkyawar niyyarsu, kuma su sun ɗauka akan da hadithi suke aiki, ba wai sun juya hadithi baya ba. Saboda magabatanmu ba su da wannan ɗabi'a ɗin. In ka mu'amalance su mu'amala mai kyau, dafa hadisan ƙarya ma ake karanta musu, amma wallahi aikinsu ya fi namu a yanzu da ake karanta mana ayoyi. Da kuwa wa'azin turmi ne za a zo a kafa a yi, babu aya babu hadisi, tatsuniya ne a yi ta yi, amma sun riƙe, kuma duk abin da aka faɗa sun riƙe shi babu wasa. Yanzu dai watakila kafin babanka da babarka aiki ilimi, maybe kafi su fahimtar Qur'ani, kafi su fahimtar sunna, amma baka isa ka ce kafi su aiki ba. Sun fi ka zumunci. Gabanin ka ziyarci dan uwanka ɗaya sun je sau 10. Kuma in kai wasa, zumuncin masu suke koya maka. Kana zuwa gida za a ce je ka gidan wance, a ka kaza kaza, an yi rasuwa waje kaza, ka yi ta'aziyya. In sallah ta yi ka tura babanka kuɗin, suna ce a'a, ai ya dace ka taimaka wance da wance da wance. Duk zumunci ne. Karatun ne ba su da shi, amma aikin ba a isa a fi su ba. Hatsarin da yake ban tsoro a society mu shine iyayenmu sun fi mu nagarta, amma mun fi su karatu. Kuma abun tsoron idan ka duba 'yan baya, to mun ɗin kuma mun fi su nagarta. To in ba a yi sa'a ba fa, su ma za su fi bayan su nagarta, za su fi wanda suke gaban su nagarta, wanda za su zo bayan su. To akwai hatsari a al'umma ya zama nagartan al'umma na karewa. Ba mutumin da ya isa ya daga yatsa yanzu ya ce wallahi ya fi babansa da babarsa zumunci. In akwai a nuna mu. Zumunci kadai ka ɗauka, wanda rashinsa zai kai mutum wuta, yinsa zai kai mutum aljanna. Annabi ya ce duk mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Ka nuna mun ka ce kai kana da yaƙinin babarka da babanka kafi su. Ba na zaton akwai mai wannan ana. Kuma a haka fa kafiya yanka zumuncin su. Idan suka tashi tashin bariki, ba su ma san yan uwansu ba. Ka zo ka ajiye su a nan wurin, shekarar su 3, 4 ba su je ba, kuma ka je da su gidan ka ɓoye su a GRA, ba inda suka fita. Ka ba su aje kasuwa da su mana, su je su yi goruba, su sai mazar kwaila yadda kai ma ka yi. Ba haka muka tashi ba? Ka je ka ci dindukwalo, ka share gadada, duk ba haka aka yi ta yi ba.
Sun zo kun mai da yara 'yan bariki, sun zauna sai shawarma da pizza, wai kayan sha'awa, wai a kwali ake soyowa. Kai ka san za a abin kirki a wurin? Yara sun tashi ba sa shan aduwa, ba sa shan dinya, shikenan sai apple. Haba, kun haifi ya'ya da ba irin ku ba. Yaro ya je gida, ka tsaya da shi a bakin kasuwar ƙauye, ya sha aduwa, ya kwashi ɗinya, a loda musu goruba yara. Kar ka je gida ka cika fridge wai da Five Alive, su sha soɓorodo da kunun zaki. Haba, da muka je yawon sallah ba sai ka ci ragada da ba na fitan hankali, rigar ka ta dawo jajawur, ba haka ake ba? Yanzu kun bar yara ba su san duniyar da suke ciki ba, su san garinsu ba. Kawai abin da suka sani shine abin da ke talabijin da social media. Duk abin da baya online yaro bai san da shi ba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu wanye lafiya. Don haka idan mutum ya rasu, dukkan ayyuka sun yanke banda guda uku. Na farko, illa sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi. Na biyu, ko ilimin da ake amfanuwa da shi. Yayin mutum ya yi rubuce-rubuce na littattafai, ya shiga ciki, ko ya yi wa'azuzzuka aka yi recording, ya shiga ciki, ko ya karantar da wasu almajirai suka je suna karantar da wasu, duka ya shiga ciki. In ba ka da hali, ko takaddu ka riƙa saya kana bugawa ko kana raba mutane. Za a sa littafi, baka da ikon karantarwa, ka je ka sai ko kofi biyu ko guda biyar ko 10 ko 50 ko 100 ko 500 ko 1000, gwargwadon arzikin da Allah ya baka. Muna fatan ya shiga cikin ilmin yin tafa'u bihi, don kai ne sanadin ba da wannan. Na uku, awwaladin salihin yad'u la, ko kuma ɗa na ƙwarai da yake yi wa babansa addu'a. Shi ma wannan iya cikin sadakatin jariya, ya shiga ciki. Wannan hadisi iya Muslim, hadisi na 1631. So da haka waɗannan su ne guda uku. Akwai kuma wani hadisin da ya kawo fiye da uku, riwaya na Ibnu Majah rahmatullahi alai, a hadisi na 224 ya kawo hanyoyin sadaka mai gudana sun kai bakwai zuwa takwas muhimmai, wanda yake ƙara faɗaɗa wannan, wanda ya dace mu yi wa kanmu kuma mu yi wa iyayenmu duka a wurin da ya dace a yi wa mutum. Annabi ya ce inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nashara, aw waladan salihan taraka, aw mushafan warrafa, aw baitan libni sabil bana, aw masjidan bana, aw naharan ajra, aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi. Waɗannan ayyuka annabi ya kira, ya ce inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, na daga cikin abun da ke gamuwa da mumini na ayyuka na ƙwarai bayan rasuwarsa. Na farko ya ce mai ilman allama wa nashara, ilimin da ya mai ya ilmantar ko ya watsa. Watsa wannan ya shiga cikin buga takardu ana rabawa. Awwaladan salihan taraka, ko ɗa na ƙwarai da ya bari. Kaga da ilimi yau za ka iya fansan ƙur'anai, ka ce makarantar da ake haddan ƙur'ani duk shekara ɗaukan ɗalibi kamar 100, to na yi alkawarin duk shekara zan kawo ƙur'anai 100 a bawa sabbin ɗalibai. Na yi wannan ne a matsayin mahaifana, to wannan yayi shi ne ilman allama wa nashara, ya zama watsa ilimi ne, ko wani littafi ba ƙur'ani ba. An waladan salihan taraka, ko ɗa na ƙwarai da ya bari. Sai na uku me? Au masjidan bana, ko masallacin da ya gina shi, ai masjidan banahu, masallacin da ya gina. Gina masallaci iya daga cikin sadakatun jariya. A yanzu ne wasu daga cikin 'yan boko suke ga gina masallaci ƙauyanci ne. Saboda me? Saboda wasu masallatan ba a raya su yadda ya dace, su ko ba san fa'idan gina masallaci ba. Shi yana ga gina masallaci bai da amfani. Me ya dace a yi? A ɗauki nauyin marayu. Haka ne, ɗaukan marayu iya da muhimmanci. In wane ya gina masallaci, kai ba surutu za ka yi, sai ka je ka ɗauki nauyin marayu. Amma ba zai yi shi yana aiki ka kana surutu ba. Tun da hakan da ya ba daidai ba ne, kai sai ka je ka sanya wa marayu scholarship. Idan kai, ai wani zai koyi da kai ko? To abin da musulunci bai so shine kai ba kai aikin alheri ba, wani na yi, kana ce akwai misplacement of priority. Ka je ka nemi dukiyar mana yadda ya nema, kai ma kai aikin. Ai ba wanda Allah ya ce ya hana, kai ma ka je ka nema. Gina masallaci ya zo a cikin wannan hadisi. Kuma a tarihin musulunci fa, Masallaci ba ƙaramin wuri ba ne. Jami'ar farko a duk duniya da aka yi ta, a Muslim world aka yi ta, kuma daga masallaci ne aka gina. Wace ce? Gaskiyar magana shine Jami'atul Qairawain, tana Morocco, ita ce ta farko. Mace ne, sunanta Fatima, ita ta gina sama da shekara 1000 da yan kai. Jami'a ta biyu ita ce Jami'atul Azhar da ke Alkahira, da ke Misra. Ita ma daga masallaci ta fara, daga Masjidul Azhar ne, kuma har yanzu masallacin na nan. Ita ce jami'a ta biyu a tarihin duniya. Sai ta uku aka yi ta a Italy, sai ta huɗu aka yi Oxford University, sai daga baya Cambridge ta samu, duka a Ingila tukuna. Sai waɗanda suka yi graduating daga Oxford da Cambridge suka je suka yi Harvard University bayan shekaru da dama. Amma a Muslim world akwai jami'a sama da shekara 200 kafin Bature ya jami'a, kuma duka daga masallaci aka fara su. Shi yasa duk wanda ke maganan civilization wai ya ɗauka addini babu, to ba ƙauye ne. Muslim world suka fara university a duniya. A Muslim world aka fara ba da digiri, baccalaureate. A Muslim world aka fara magister, shine Bature ke cewa MSc. A Muslim world aka fara doctora, shi ake cewa PhD. Duka Muslim world su suka fara, duniyar musulmi ta fara. Wannan jami'a ta Morocco ta farko da ta Egypt ta biyu an yi su da shekaru da dama gabanin a University of Bologna a Italy. Ita ce ta farko a ainihin Western world. Allah ya samu wanye lafiya. To miscarriage aka samu, setback ne, muka yi sake har aka wuce gabanmu. Amma Muslims were the intellectual giants na duniya a tarihi. To mun zo ana sake, daga ba aka samu wata matsala, wani ma ya ce karatun ma duka haramun ne, shi ma a yi shi. Allah ya samu wanye lafiya. Don haka au masjidan bana, au baitan libni sabil bana, ko ka gina gida a matsayin wakafi, shi ma sadakatun jariya ne. Ka je garinku ko a wani wuri ka gina 2 bedroom ko 3 bedroom ka ajiye, a riƙa saukan baki ko malamai masu wa'azi, ko kuma ka samu wasu marayu ka ce ku zauna a cikin gidan, wakafi ne, ban ba ku kyauta ba, amma ku zauna tsawon rayuwarku. Yana daga cikin aikin alherin da ake so ka yi wa kanka, kai wa mahaifanka. Don haka au baitan libni sabil bana, au naharan ajira, ko kuma idan ruwa, ka tona rijiya ko borehole ko famfo, iya daga cikin sadakatun jariya, ka yi wa kanka, ka yi wa mahaifanka. Au sadaka tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi. Akwai ɗaya da tsallake, au mushafan warrafa, au mushafan warrafa, ko kuma ƙur'ani da ka fansar, ka fansa, ka raba fi sabilillahi. Magabatanmu saboda girmama ƙur'ani ba su iya cewa an sayi ƙur'ani. Mu mun tashi a almajirai ake ya fansa, amma sai su ce ƙur'ani ai ba zai sayi ba, kuɗi ba zai saye shi ba. So da haka mu kalmominmu da yake mu mun yi karatu gaban dattawa ne, ba ma iya cewa an saya har yanzu, sai dai a ce an fansa, saboda shiryar da ke cikinsa a aya ɗaya kuɗi ai ba zai sayi a wajensu. Amin. Sai a ce ya fansa, a ce ka fanshi ƙur'ani amma ba ka saya ba, ba ka saya ba. Yaran yanzu sai mutum ce maka mai akwai ayar da ta ce ko hadisin da ya ce haramun ne kai filo da ƙur'ani ko ka zauna a kansa? Allah ya gyara mana al'ummar mu. Duk waɗannan ayyuka na alkhairi, sadakatun jariya, iya da kyau mu yi wa kanmu, mu yi wa iyayenmu daga lokaci zuwa lokaci. Duka ka tabbatar wani abubuwan da na kira, na ruwa ne, na gina gida ne, na mabukata ko marayu ne, na fansan ƙur'ani ana rabawa, ko buga takardu a raba su, ko yin famfo ko borehole ko rijiya gwargwadon buƙata, ko au sadaka ta sadaka biha fi hayati qabla mautihi, ko wani kuɗi ka riƙa warewa kana bayarwa don kanka da don iyayenka, kadda ya wuce 1 over 3 na abin da ka mallaka. Wannan ya halatta ka ce duk salarin da aka baka a shekara za ka yi lissafi, ko a wata za ka ɗauki kashi 5 ka yi aikin alkhairi wa mahaifanka, kashi 2 ko 3 za ka yi wa kanka, kashi 2 ko 3 za ka yi wa iyalanka. Saboda shi kuɗin da kake samu ko ribar ka a kasuwa ko sana'ar hannu, ko nan aka baka ba zai ishe ka ba. Annabi ya ce ba abin da ke kosa da ɗan adam sai kasa. Yanzu wanda suka fi kowa kuɗi a duniya sun fi kowa neman kuɗi.
Kuma ya kuɗi ya fi hana su bacci fiye da kowa, ya fi hana su bacci fiye da kowa. Yanzu sai ka zauna baka biya kuɗin hayan gidanka ba, wallahi kai bacci ka more har kai na safe, har min shari kake sai an tashe ka. Amma wani yana can bai san duke da malaka ba, bai bacci ba, ya buga calculator, ya yi replying email, ya kira can. Kafi su kwanciyar hankali. Wannan fa da suke neman dukiyar halal din ma ba su da time din kansu, bare masu neman ta haramun, wanda ma kake ga suke yi wa addini hidima. Shi yasa ɗan adam kuɗi bai isansa. Duk kankantan abin da ka samu, abin da ake buƙata ba yawansa ba, albarkarsa ne. Idan Allah ya albarkaci ɗan abin da ka samu, bai wuce kashi 1 cikin ɗarin wani ba, amma ka fi shi kwanciyar hankali. Mafhum? Tayyib. Don haka awwaladan salihin yad'u la, ko ɗa na ƙwarai da yake masa addu'a. Ina ga sai mu dakata a wurin nan ko? Insha Allah ta'ala. Wannan fa shine mababi na ƙarshe a littafin, mun kusa gamawa. Insha Allah sai a yi tunanin wanda littafi za a sa bayan wannan ko? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.